Mun yaba Trump a wannan ɓangaren da shi ma ya fahimci cewa jinsi biyu Allah ya halitta, mace da namiji. Namiji ya auri namiji, ko mace ta auri mace, ko namiji ya canza halittarsa ya koma mace kuma ya ɗauka za a bashi certificate da a bashi passport na mace, ko kuma mace ta koma namiji ta ce yanzu ita kuma a dinga kiranta da sunan namiji, a yi mata fasfot na namiji, kuma ta shiga cikin maza, kuma a bata haƙƙin maza. Da ya ce bai yarda da wannan ba, to wannan abin ya burge mu sosai. To alhamdulillah, bayan zaɓen Amurka da ya faru, jama'a da yawa sun ta bugo a hukumar Hisba waya suna cewa, to kun ga abin da kuke ta fama da shi a Najeriya, cewa a hana auren jinsi, namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, ake ga kamar ba ku waye ba, ko kun matsawa mutane, ko kun danna 'yancin ɗan adam, ko kuna da zafin kai, ko kuna da zafin ra'ayi, ko kishin addinin ku yayi yawa. Sai gashi Trump da kansa shi ma ya ce bai yarda da wannan ba. To gaskiya wannan abin mu ma ya burge mu sosai, ko mun yaba Trump a wannan ɓangaren da shi ma ya fahimci cewa jinsi biyu Allah ya halitta, mace da namiji. Namiji ya auri namiji, ko mace ta auri mace, ko namiji ya canza halittarsa ya koma mace kuma ya ɗauka za a bashi certificate da a bashi passport na mace, ko kuma mace ta koma namiji ta ce yanzu ita kuma a dinga kiranta da sunan namiji, a yi mata fasfot na namiji, kuma ta shiga cikin maza, kuma a bata haƙƙin maza. Da ya ce bai yarda da wannan ba, to wannan abin ya burge mu sosai. Yasa lokacin da ake yaƙi tsakanin Farisa da Rum, dalilin saukar suratul Rum kenan, sai ya zama su Rumawa addinin Kiristanci suke yi, su kuma Farisawa addinin maguzanci suke yi na bautar wuta. Sai Ƙuraishawa na Makka sai suka goyi bayan Farisawa saboda sun yi daidai da irin bautar da suke yi. Musulmi kuma sai suka goyi bayan Kiristoci Rumawa saboda su aƙalla suna da addini daga sama irin wanda ya kama da na musulmi. Da Allah Ta'ala ya tashi saukar da aya, sai ya saukar da suratul Rum, ya goyi bayan abin da musulmi suka goyi baya. Ya ce gulibatu Rum fi adnal ard wa hum min ba'di galabihim sayaglibuna fi bid'i sinin. Allah ya ce zai ba da nasara ga Rumawa, bayan 'yan shekaru za su yi nasara akan Farisawa da suka yi nasara da su. So akwai abin da za yi tsakanin musulmi ne da ba musulmi ba, amma wanda kaga ya fi kamanta adalci to sai goyi bayansa. Haka nan tsagaita wuta game da abin da ya shafi Falastinawa da yara da mata da ake kashewa, wanda da an kai wannan maganar ma a shafukan mu har rufe mana shafuka akai. To amma kaga yanzu ga shugaban ƙasa ya fito ya nuna goyon bayansa cewa a daina zubar da jini, a daina kashe yara, a daina kashe mata, a daina cin zali, a kuma zai ba da gudunmawa a gyara abin da aka lalata na ƙasar Palestine. Wannan a zahiri abu ne mai kyau da mu mun ji daɗi kuma mun yi farin ciki kuma mun yi murna, kuma muna fata Allah ya ƙara wa mana lafiya da zaman lafiya, kuma Allah ya tabbatar da alheri.